Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya maganta akan dalilinsa na dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele da kan mukaminsa. Idan ana iya tunawa, a ranar 9 ga wannan wata na Yuni ne wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya ta ce an dakatar da Emefiele domin a gudanar da bincike, sa'annan kuma ya sauya fasalin harkokin kuɗi a ƙasar nan. Daga bisani kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta cafke Emefiele a Lagos ta kuma dawo da shi Abuja, inda har kawo yanzu yake ci gaba da shan tsiye. Da yake jawabi a wani taron zauren musayar ra'ayi da 'yan Najeriya mazauna Faransa, Shugaba Tinubu ya ce ɓangaren harkokin kuɗi na Najeriya ya durƙushe a ƙarƙashin jagorancin Emefiele. A cewar Tinubu, da yawa daga cikin waɗanda ke zaune a wajen Najeriya ba sa iya aikewa iyayensu ko 'yan uwansu kuɗi saboda yadda aka dagula lamuran kasuwar canjin kuɗaɗe. Sai dai Tinubun ya ce a halin yanzu duk wannan ya kau, ya zama tarihi. Tunanin ma sanatocin jam'iyyun adawa sun sha alwashin kin amincewa da duk wani yunkuri na kawo cikas ga shugabancin marasa rinjaye a majalisar dattawa. Manyan mukamai huɗu da aka ware wa jam'iyyun adawa a majalisar dattawa su ne shugaban marasa rinjaye da mataimakinsa da mai tsawatarwa da kuma mataimakinsa. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da sanatocin suka fitar, sun ce ɓangaren marasa rinjaye na majalisar dattawan za su zaɓi shugabanninsu bayan tuntuɓar junansu ba tare da katsalandan daga wurin wasu da ke adawa da tsarin mulkin demokuraɗiyya ba. Sun nanata cewa har yanzu babu wani sanata da aka amince da shi ko aka zaɓa a matsayin wanda za a baiwa waɗannan mukamai. Sanatocin da suka sanya hannu a cikin sanarwar sun haɗa da Muhammad Adamu Aliero da Henry Seriake Dickson da Aminu Waziri Tambuwal da Abdul Ningi da Patrick Abba Moro da Ezinwa Francis Onyewuchi da kuma Kawu Sumaila da kuma Ifeanyi Uba. Sanata Kawu Sumaila ya yi iƙirarin cewa wasu ne suke son su raba kawunan 'yan majalisar dattawan, amma ba za su lamunci hakan ba. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda sabon babban hafsan sojin ƙasar nan Manjo Janar Taoreed Lagbaja ya karɓi aiki a matsayin babban hafsan sojin ƙasa na 23, inda ya yi alƙawarin sauke nauyin da aka ɗora masa bisa adalci. Lagbaja ya karɓi aiki ne a hannun Laftanar Janar Faruku Yahaya, wanda ke kan kujerar tun a watan Mayun shekarar 2021. Ya ce burin kowane sojan yaƙi shine ya samu damar zama shugaban sojin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa zai yi la'akari da cancanta da aiki tuƙuru a tsakanin sojoji, inda ya ce zai kyautata daidai gwargwado tare da ɗaukar matakan da suka dace wajen dawo da waɗanda suka kauce hanya. Lagbaja ya yaba wa tsohon babban hafsan sojin ƙasar nan Janar Faruku Yahaya bisa jagoranci da kuma taimaka masa wajen gudanar da aiki. Tun da fari, Laftanar Janar Yahaya ya ce ya bar rundunar sojin Najeriya ne a matsayin da ya fi yadda ya same ta. Ya kuma kara da cewa rundunar ta samu gagarumin nasara a yaƙin da take yi da ayyukan rashin tsaro. Ya ce a halin yanzu masu tada kayar baya na cikin rudani a dukkanin filayen daga, kuma ya buƙaci sojoji da kada su sassauta ƙoƙarinsu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu shine ya naɗa Manjo Janar Taoreed Lagbaja da sauran manyan hafsoshin sojan ƙasar nan a ranar Litinin bayan da ya sauke hafsoshin da ke kan ragamar. To nan ma sabon babban sifetan 'yan sandan Najeriya na riƙo Olukayode Adeolu Egbetokun ya ƙaddamar da abin da ya kira tsare-tsaren aiki domin farfaɗo da yardar jama'a akan 'yan sanda. Babban sifetan ya ƙaddamar da sabbin manufofi ne a yayin wani taron ƙaddamar da salon shugabancinsa a shalkwatar 'yan sanda ta ƙasa da ke Abuja. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ta ce a cikin manufofin babban sifetan akwai kafa jami'an kai ɗauki, wato kai ɗauki cikin hanzari mai taken Quick Intervention Squad, wanda zai haɗar da 'yan sandan kwantar da tarzoma da za su kasance a cikin shiri domin kashe wutar fitintunu da aikata laifuffuka. Ya kuma ce shugabancinsa zai tabbatar da aiki da fasahohin zamani kamar ƙididdigar alƙaluma da harkokin tattara bayanan sirri domin bunƙasa ƙwazon 'yan sanda. Haka kuma babban sifetan zai tabbatar da aiki da wani tsarin martabawa da ba da lada domin ƙara ƙwazo da ƙarfafa gwiwar jajirtattun jami'an rundunar. A yayin taron Na ranar Juma'a, manyan jami'an 'yan sandan Najeriya daga faɗin ƙasar nan duk sun halarta. Akalla ma'aikatan haƙar ma'adinai guda uku aka harbe a jihar Filato bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai wani gurin haƙar ma'adinai da ke kusa da Tanjol da ke cikin al'ummar Jol a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar matasan Birom, Rang Tangbang, ya tabbatar wa da jaridar Daily Trust faruwar lamarin, inda ya ce sauran masu haƙar ma'adinai da manoma da ke kusa da su sun tsere daga yankin. A cewar Tangban, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Juma'a, daidai lokacin da mazauna yankin ke gudanar da harkokinsu, inda ya kara da cewa wasu mutane biyu sun jikkata. Sakataren yaɗa labaran, wanda ya bayyana harin a matsayin wanda ke ƙara yawaita a yankin, ya yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar karkara. Ya ce duk da tura jami'an 'yan sandan tafi da gidanka a yankin, ana ci gaba da kashe-kashen ba tare da tsayawa ba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Filato, DSP Alfred Alabo, bai amsa kiran jaridar ba, amma wani babban jami'in 'yan sanda da bai so ambaci sunansa ba ya tabbatar da afkuwar lamarin. Ambaliyar ruwa ta mamaye gidaje da dama a fitaccen rukunin gidaje na Trademore Estate da ke Lugbe a babban birnin tarayya Abuja. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ambaliyar ta lalata kadarori na miliyoyin nerori sakamakon ruwan sama da aka yi a safiyar ranar Juma'a. Hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA ta bayyana manema labarai cewa ambaliyar ruwan ta tafi da direban wata mota ƙirar Peugeot 406 a kan titin Imo da ke cikin rukunin gidajen, a yayin da aka ceto wasu mutum huɗu waɗanda aka tabbatar cewa suna cikin ƙoshin lafiya. An ga mazauna yankin a lokacin da ake ruwan suna ƙoƙarin ceto rayukansu da dukiyoyinsu bayan da ruwan ya mamaye masu gidaje. Rukunin gidaje na Trademore ya shafe shekaru yana fama da munanan matsaloli na ambaliya, wanda ya haddasa rashin rayuka da kuma asarar dukiyoyi. Nan kuma gwamnatin ƙasar nan ta sake kwashe 'yan Najeriya 126 daga Sudan sakamakon rikicin da ake yi a ƙasar tsakanin sojoji da rundunar RSF. Mutanen da jirgin kamfanin Tako ya ɗebo sun sauka a filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 4:56 na yammacin ranar Asabar. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ita ce ta jagoranci ɗebo mutanen tare da haɗin gwiwar ma'aikatan harkokin waje da ta 'yan Najeriya mazauna ƙetare da sauransu. Sai dai har yanzu akwai ɗaruruwan 'yan Najeriya da ke roƙon a kwashe su daga Sudan ɗin, amma babu tabbas ko gwamnatin ƙasar za ta ci gaba da aikin kwashe su a halin yanzu. To a Litinin ɗin nan ne ranar farko da musulmi ke aikin hajji suka fara, wato musulmin da ke aikin hajji suka fara aiwatar da manyan rukunan ibadar, wacce ɗaya ce daga cikin ginshiƙan musulunci, bayan da suka isa Mina da sanyin asubahin yau. Mahajjata za su kwana a Mina kafin su kama hanyar su ta zuwa filin Arfa bayan sallar asubahi a ranar Talata. A ranar Laraba kuma mahajjata za su gudanar da jifar jamra da yanka dabbobin hadaya da kuma ɗawafi kafin daga bisani su koma Mina inda za su kwashe kwanaki 3. Mina dai wani yanki ne da ke tsakanin birnin Makka da kuma Muzdalifa. Sama da mutum miliyan 1.600 ne suka isa Saudiya daga ƙasashe 160 domin gudanar da ibadar aikin hajji ta bana, kamar yadda hukumomin suka tabbatar. Ana buƙatar kowane musulmi mai hali ya gudanar da aikin hajji aƙalla sau ɗaya a rayuwarsa, abin da ya sanya mutane da dama ke tanadin kuɗi ko kuma yin adashen gata domin tafiya Saudiya. To dangane da wannan batu, alhazan Najeriya guda shida sun rasu a Saudiya sakamakon abin da aka bayyana a matsayin bugun zuciya. Shugaban tawagar likitocin Najeriya mai kula da aikin hajji, Dr. Usman Galadima, ya tabbatar da kafar yada labarai ta BBC da hakan a cikin wata tattaunawa. Galadima ya ce mahajjatan da suka rasu sun hada da biyu daga jihar Osun, ɗaya daga Kaduna, ɗaya daga Filato. Ya ce zuwa yanzu maniyyata 15,860 suka yi jinya sanadiyar cututtuka daban-daban, waɗanda suka hada da mura da gyambon ciki da hawan jini da kuma ciwon sauro, wato zazzaɓin cizon sauro. Ya kara da cewa sama da wasu mahajjatan su 100 an tura su asibitoci a ƙasar ta Saudiya.
Ya ƙara da cewa wasu alhazan Najeriya 30 da aka tabbatar da cewa suna da matsalar taɓin hankali an kai su asibitocin Saudiyya kuma za su yi aikin hajji saboda yanzu suna cikin ƙoshin lafiya. Jami'an hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA sun kama tabar wiwi da aka shigar da ita ƙasar da nauyinta ya kai kilogiram 5,344 har ma da ɗigo ɗaya a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Femi Babafemi ya fitar, ya ce hukumar ta samu bayanan sirri game da wata babbar mota ɗauke da tabar. Ya ce nan take jami'an hukumar suka yi wa motar kwanton ɓauna tare da kama buhuna 50 na tabar wiwi da nauyinsu ya kai kilogiram 2,434.1 a kan babbar hanyar Ife zuwa Lekki da ke jihar ta Legas. A cewar sanarwar, direban babban motar ya fice daga cikinta inda ya shiga wata ƙaramar mota ƙirar Hilux da ke yi wa babbar motar rakiya. Haka kuma sanarwar ta ci gaba da cewa a ranar Talata da ta gabata jami'an hukumar sun kama wani jirgin ruwa ɗauke da tabar da nauyinta ya kai kilogiram 2,910 a wurin shakatawar gaɓar tekun Alfa a lokacin da ya isa ƙasar daga Ghana. To da wannan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa tsuntsaye jan baki sun lalata ɗaruruwan gonakin shinkafa a jihar Kebbi. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda akalla mutum 100 ne suka rasa gonakinsu a yayin da dandazon tsuntsaye jan baki suka afka gonakin shinkafa a garin Argungu na jihar Kebbi. Mazauna yankin sun ce tsuntsayen sun lalata kusan hekta 75,000 ta gonakin a ranakun ƙarshen makon nan. Bayan matsalolin da muke ciki na tsadar man fetur da taki, ga kuma tsuntsaye, mutum bai isa ya zauna a gida ba, in ba haka ba kuma za su lalata gonarsa baki ɗayanta, a cewar wani manomin shinkafa mai suna Malam Adamu. Wani manomin mai suna Garba Umar ya ce ya shafe shekaru 20 yana noman shinkafa amma bai taɓa ganin irin wannan bala'i ba. Ba wannan ne dai karan farko da ake samun hare-haren tsuntsaye ba, amma wannan dai shine mafi muni a baya-bayan nan. Ƙungiyar direbobin tankokin dakon man fetur a Ghana ta ce za ta fara yajin aiki a Litinin ɗin nan saboda rashin kyawun hanyoyi. Direbobin na so ne gwamnati ta gyara hanyoyi a yankunan Tema da Takoradi da Buwape. Sun nuna damuwa akan haɗuran da ke tattare da safarar man fetur akan hanyoyi marasa kyau. Ƙungiyar 'yan kasuwa ta Liquefied Petroleum Gas Marketers Association ta yi gargaɗin cewa za a iya samun ƙarancin man LPG a ƙasar idan har aka shiga wannan yajin aiki. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ana ci gaba da ƙidaya ƙuri'u na sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Saliyo kwanaki 2 bayan kammala zaɓen. Ba dai bayyana wanda ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar tsakanin shugaba mai ci Julius Maada Bio da babban abokin hamayyarsa Samura Kamara, amma tuni ɓangarorin biyu suka ce sun lashe zaɓen. Masu sanya idanu a kan zaɓen dai sun buƙaci jama'a da su kwantar da hankulansu su jira sakamakon zaɓen ya fito a hukumance, sai dai akwai fargabar cewa ba za a bayyana sakamako ba a cikin hanzari. Tawagar Tarayyar Turai ta buƙaci hukumar zaɓen da ta samar da ta yi gaskiya wajen tattara sakamakon domin kwantar da hankalin jama'a.
Dole ne wanda ya yi nasara a zaɓen ya samu kaso 55 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, in ba haka ba sai dai a je zagaye na biyu a zaɓen. To har yanzu ba a san inda shugaba Vladimir Putin ya shiga ba, kuma bai yi magana da kowa ba tun bayan boren da ƙungiyar Wagner suka yi masa. Sai dai shugaban Belarus Alexander Lukashenko ya ce ya yi magana da Mr. Putin a safiyar ranar Lahadi. Ana ta yada jita-jitar cewa shugaban ya tsere ne daga Moscow sa'ilin da rikicin da aka ga wato a lokacin rikicin da aka ga jirgin fadar shugaban ƙasar ya nufi yankin arewa maso yammacin ƙasar. Tashar talabijin ta Rasha ta TASS ta sanya wata hira da ya yi da shugaban wanda aka wato da ta yi da shugaban wanda aka naɗa kwanaki 4 da suka gabata, inda yake cewa zai aiwatar da dukkanin shirye-shiryensa a ƙasar Ukraine. A wani labarin na daban kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce boran da Wagner suka yi wa Kremlin ya nuna tsantsar barakar da ke tsakanin hukumomin Rasha. Mr. Blinken ya ce ko ina suka tafi za su samu wurin tsayawa. Ba na so na yi hasashe, amma ba na tsammani ƙarshen lamarin kenan. An ɗauki matakan gaggawa a Moscow domin shirya boran Wagner da suka ce sun ƙwace wasu ƙauyuka guda biyu a Rasha kuma suka tasama babban birnin ƙasar. Daga baya kuma shugaban sojin Wagner Yevgeny Prigozhin ya ce su juya akalarsu su bar ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, kociyar Najeriya Jose Peseiro na fuskantar babban ƙalubale wajen ci gaba da aikinsa a yayin da aka baiwa magoya bayan tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya damar yanke shawarar ko zai ci gaba da zama kociyan ƙungiyar ta Super Eagles. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF Ibrahim Gusau ya yi alkawarin cewa zai saurari ra'ayoyin 'yan Najeriya kafin yanke hukuncin ƙarshe game da kociyan. Tsohon kociyan na ƙungiyar Porto da Sporting Lisbon da kuma Al Ahly, Peseiro, wanda kuma ya taɓa horar da Saudiya da Venezuela, a hukumance ya karɓi ragamar horar da zakarin Afirka sau uku a cikin watan Mayun shekarar 2022, kuma kwantaraginsa da NFF za ta ƙare ne a ranar 30 ga watan Yuni. Super Eagles a hannunsa ta yi nasarar lallasa Sao Tome da Principe da ci 10-0 da kuma kashin da suka sha a gida ci 1-0 a yayin karawa da Guinea Bissau. A ranar Lahadin da ta gabata, Najeriya da ƙyar ta ci Saliyo ci 3-2 ana gab da tashi, abin da ya ba ta damar samun tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na baɗi a ƙasar Ivory Coast. Duk da haka, kafafen yada labarai na cikin gida da magoya baya sun soki kociyan ɗan ƙasar Portugal don saboda abin da wasu ke ganin rashin kyawun zaɓar 'yan ƙwallo da kuma wasanni marasa ƙayatarwa. A nan kuma, Manchester City ta gabatar da tayin fam miliyan 77 akan ɗan wasan RB Leipzig Josko Gvardiol mai shekaru 21, inda ake bayyana ɗan wasan na Croatia a matsayin wanda Pep Guardiola ke burin mallaka, in ji jaridar Sky Sports ta ƙasar Jamus. Ɗan wasan Villarreal ɗan asalin ƙasar Senegal Nicolas Jackson mai shekaru 22 na gab da cimma yarjejeniyar Euro miliyan 35 da Chelsea bayan kammala duba lafiyarsa a ranar Lahadi, in ji jaridar Athletic. Mikel Arteta ya ce yana farin cikin zamansa a Arsenal tare da yin watsi da raɗe-raɗin tafiyarsa Paris Saint-Germain, in ji jaridar Marca ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya na son sayan ɗan wasan Jamaica Demarai Gray mai shekaru 26 daga Everton, in ji jaridar Mail. Ɗan wasan tsakiya a Colombia Yerry Mina mai shekaru 28, wanda kwantiraginsa za ta ƙare da Everton, na shirin cimma yarjejeniya da Fulham, in ji jaridar Sun. Al Nassr na fatan kammala cimma yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea ɗan asalin ƙasar Morocco Hakim Ziyech mai shekaru 30 a farkon wannan mako, inda zai kasance ɗan wasa na huɗu da Saudiya ke ɗaukewa daga Stamford Bridge a wannan kaka, in ji Fabrizio Romano, wanda da shi muka karkare shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.